So sinadarin rayuwa, kuma ka so a soka shi ne so, soyayya ruwan zuma, wani lokacin kuma ruwan maɗaci. A cikin matsalolin duniya, matsala irin ta soyayya tana daga sawun gaba. Shin ta yaya za a iya magance ire-iren waɗannan matsalolin? Ku kasance tare da mu a cikin shirin Duniyar Soyayya da ke zuwa muku duk ranar Talata ƙarfe 9:30 na dare zuwa 10:30 na dare, da kuma maimaicin shirin a ranar Asabar ƙarfe 5 na yamma zuwa ƙarfe 6 na yamma.
Shine aka ce the most important aspect of soyayya gaba ɗaya is communication.
Ba wanda ke son doluwa ke kenan kullum a kawo maki shawara, ba ki da objection, ba ki da wani ƙari da zaki, kawai sai abin da ya ce.
Wani namiji bai da tsanani, wani kuma ko haka kika yi da wuyanki ya sani.
Matsalar mutuwar aure a ƙasar Hausa yanzu ya zama at an alarming rate.
Yadda nake gaya miki, non negotiables ɗin nan abu ne da fari ne ko baki, babu in between. Zaka banni ba zaka banni ba.
Ai ko scam ɗin ma, ainihin scam na kuɗi, ga red flag kana gani, kana anya, kana tafiya, kana ƙara kusa kanka, haka soyayya take.
kana ƙara Kusa kanka, to haka abin yake.
Tabbas, zaman lafiya a soyayya shine kwanciyar hankalin zuciya. Tozali TV, idan ku a ko'ina.
Masu mu, a lokacin da aka kai amarya gidan mijinta, to take tunanin ai ta rungumi hutu kenan, da ita da rashin hutu watan sun yi bye bye, watan sun yi ban kwana. To abin da bata sani ba, masu kallon mu, shine a lokacin da fa ta zama matan aure, a lokacin ne fa ta fara, watan za ta fara yanke wasu shawarwari da ke game da rayuwarta, da kuma da yadda shawarwarin da zai iya taimaka mata ko ma ya rushe zamantakewar aurenta. Wasu abubuwa da dole sai ta zauna ta yi tunanin ko ta yi haƙuri da su ne ko kar ta yi haƙuri da su. Abubuwa dai da dama za su dinga zuwa mata, wani a yanayin jarabawa, wani kuma a yanayi na damuwa wanda ba a fata. To masu kallon mu, akan haka ne yau muka ce bari mu magana akan abubuwan da mace za ta tadda a gidan mijinta, watan zamantakewar aurenta. Masu kallon mu, assalamu alaikum, barkanmu da kasancewa tare da ku a cikin shirin namu na Duniyar Soyayya, tare da ni mai gabatarwa har kullum, Maryama Idris. To kamar yadda na faɗa a tashin wannan shirin, masu kallon mu, za mu yi magana ne akan abubuwa da mace za ta tadda shi ko kuma abubuwan da ke faruwa a gidajen, watan a gidajen matan aure, kuma a yanayi na zamantakewar su. Kuma muna da babban baƙuwa, amma kafin in gabatar da wannan babban baƙuwa ta, masu kallon mu, za mu je hutun ɗan takaitaccen lokaci. Kar ku je ko ina, ku dakace mu. Masu kallon, barkamu daga dawowa daga hutun ɗan takaitaccen lokaci. Kafin mu je hutun watan ɗan takaitaccen lokaci, mun yi magana akan cewa muna babbar baƙuwa da za mu gabatar da ita. Kuma babbar baƙuwa ta mu ba kowa bace illa Hajiya Nurdina Madubu. Barkan ki da zuwa wannan shirin namu.
Barka dai, Maryam.
To kin ji abin da muka wata maudu'in mu, inda nake cewa za mu yi magana akan abubuwa, kuma na ɗauki kila abubuwa kamar biyu, kamar career ɗin mace, watan aikin ta ko sana'a, da kuma ƙarin auren miji, watan polygamy. Ina ji magana za mu yi guda biyu kenan akan wannan shirin namu. Amma da farko bari mu fara da akan career ɗin. Akwai matan aure da suke son yin aiki kuma suna aiki. Ke a ganin ki, ya matan aure kamata su yi a gidan miji, kuma watan zamantakewar gidan miji da kuma haɗa aure, zamantakewar gidan miji kenan, da kuma aikin su?
To da farko dai salamu alaikum.
Amma alaikum salam.
To ita dai rayuwa dama takan zo mace ta fuska biyu. Wata macen zaki samu cewar ta fara da aure ne, wata kuma za ta fara da aiki ne a yanayin zamani da muke ciki na yanzu. A yanayi kuma irin na da, asali mu al'adunmu na Hausa Fulani kuma Musulmai, yawanci za ki ga auren ne ma muhim, kuma shi ake yi, kuma shi yake fara zuwa farko. But ni a nawa ganin yanzu za mu yi magana ne akan abin da yake tafiya akan zamani. To zamaninmu yanzu ya zo a yanayin da yara mata suna yin nisa a karatu. So a wannan yanayin ya sa za ki ga matan ba su yi, 'yan matanmu ba su fiye yin aure irin na da wanda za ka fara aure sannan ka ci gaba da karatu ba. Za ki ga yawanci ana gama karatun ne ma kan auren. To kuma yayin da mace ta gama karatu kafin miji ya samu, ai kin ga ba za ta zauna a gida haka ba. To za ki ga ta fara aiki. Wata kuma za ta gani ana cikin karatun ne sai aikin ya zo, sannan sai ta Sai auren ya zo, sannan sai ta fara yin auren.
Yi aure.
So amma ni ina ga a duk sanda mace ta samu kanta ga aure ga aiki, to wani lokaci ne wanda ya kamata ta nutsar da kanta, ta duba ta gani ya su tafi da rayuwar. To ni a nawa ganin ina ga Auren nan shine a gaban aikin. Ba wai kuma aikin na mai da shi baya gaba ɗaya ba ne. Na ce a'a, ki watsar da aiki, a'a. Za ki iya yin biyu, amma a ko da yaushe sai ki tuna auren nan shine muhim ɗinki, kuma shine ya zama miki farilla, kuma ibada ne, musamman mu 'ya'ya mata Hausawa Fulani musulmai. So kuma addini shine a gaba da komai. To a ko da yaushe zaki duba ki ga ta yadda zaki tafi da harkar aikin ki yanda ba ta shiga yanayin auren ki ba. Kuma haka nan auren kuma ba zai hana ki yin aikin ba. To ni shine dai nake ganin ya kamata mace ta duba a duk sanda ta tsinci kanta a wannan matsayin ko kuma wannan lokacin.
Bari mu karkata zuwa garin aure. Shi ma yana ɗaya daga cikin abin da mace za ta iya fuskanta in tana gidan miji. A zamanin yanzu in kin duba, Hajiya Dina, za ki ga cewa da yawa matan zamanin nan, musamman in kin shiga, kin san komai yanzu ya dawo kan yanar gizo, wato social media, ana ƙalubalantan ci suke kamar masu yaya akan ƙarin aure. Da zaran an yi maganan ƙarin auren miji ko kishiya, sai kaga mata sun fara yaƙi, suna kaza kaza kaza, waye waye, su ta cin baki, suna kumfan baki. A kabarce da irin yanayin magana na abin da yadda ina son faɗa yadda abin yake ne. To ko me zaki iya cewa game da wannan?
To shi dai auren gaba ɗayansa ma mu a musulunci da addini da ita kanta tradition da culture ɗinmu, wato ibada ce. So kuma a duk sanda namiji yake musulmi, yana da wannan dama ta yadda zai ƙara aure. To mu mata gaskiya muna da kishi. Duk wata mace da ta ce miki wai ita ba ta da kishi ko kuma tana so a yi mata kishiya, zan iya cewa wannan ba haka ba ne, ba kuma daidai ba ne, kuma ba ta faɗi gaskiya ba. In ke ce uwar gida, ba kya so a kawo miki kishiya. In ke ce amarya ma ta biyu, ta uku, ba kya so a kawo miki kishiya. To a kowane lokaci ne mace ba ta son kishiya, sai dai kuma za ta duba ne daga cewar kishiyar nan a wace fuska aka yo ta. Ai dama a fuskar da ke ma aka auro ki ta addinin musulunci, a nan aka auro ta. Kuma kishiyar wani sa'in takan zamo sauƙi a gare ki. Ni ina cikin polygamy, kuma ni na sha gaya wa mata 'yan uwana da 'ya'ya da ƙanne da ƙawaye gaba ɗaya cewar ni kishiya a gurina akwai sanda take zama mun plus ba minus ba. In ke ma'aikaciya ce kina da kishiya, to takan taimaka miki wurin samun damar ki aikinki a yanayin da miji yake wurinta. Ke kuma ki samu damar ki, saboda kin ga ai dama in ku uku ne ko ku biyu ne ko ku huɗu ne, ai kin ga raba kwanakin nan mu ake a musulunce da kuma al'adance. So akwai ranakun da ke ce da miji, ranakun da ke ce da abincin miji, ranakun da ke ce da kula da miji da duk wani sha'aninsa in ya taso, dama in ranakun ki ne, kin gani a hannunki yake. To in ke kina aiki duk ran, in dai har kina so ki gudanar da aikin gidan miji da kuma harkar aurenki a yanda ya kamata, kamata a ce ran da yake ranakunki kin mai da hankali, duk abin da ya kamata a ce kin yi na dacewa kin yi. To in kika fita kuma daga girkin nan, kin ga wata ce ta shiga. Wannan kuma ita ma ranakunta ne, za ta gudanar da ayyukanta na gidan miji da harkar aurenta. To ke kuma kin samu damar hutu. Na farko zai baki dama ki huta. Na biyu zai baki dama ki duk wata hidimar da kika dan saki na wannan kwana biyun da baki yi ta, misali harkar aiki, harkar zumuncinki, harkar kula da jikinki, bare mu mata masu son ka je salon ka dan je wasu abubuwa da biki ma duka yana ciki. Kina so ki dan zagaya ki je zumuncinki, a ana biki ne, a ana suna ne. So the moment kina cikin polygamy, za ki ga kin samu wannan dama. Sannan kuma kamar yadda muka sani, akwai kuma sanda polygamy zai miki dan zafi, kina so ki zama ko da yaushe da mijinki, kuma ba hakan ba ne, tunda ita ma tana da ranakunta, kuma ita ma tana da damarta. So dole ne ina gan kina cikin polygamy sai kin ɗauke shi a ibada, kar ki ɗauke shi a wai a'a ke kishi kishi kawai.
Ko competition.
Ko competition. Kishi zai zo, to sai ki danne shi, sai ki kalle shi positively. Ok, to shikenan, tun da yau tana tare da miji, ni kuma bari in shirya kafin lokaci na yazo, yanda ni ma in nazo zan sake samun dama ta yanda ya kamata. So ni ina ga mata ya kamata mu dinga ɗan ƙoƙarin kaucewa barin zuciya ta sa mu harzuka akan kishi. Saboda duk kowace ƴa mace ta san cewar in dai musulma ce, kuma a wannan society namu take, kuma Bahaushe take aure ko kuma Hausa Fulani take aure ko ɗan arewa take aure, akwai possibility in ke ɗaya ce za a ƙara.
In ku uku ne za a ƙara, in ku biyu ne za a ƙara, in kuma ku huɗu ne ma wani yanayi yana iya zuwa, a'a, a samu rasuwa ko kuma a samu fitar aure ko wani abu ya kawo ya ƙara. So baki kuɓuta ba. So mu za mu dinga gaya wa zuciyoyinmu gaskiya.
In dai har kina musulma dai baki kuɓuta ƙaran auren miji ba.
In dai har kina musulmai, Musulma, kina cikin musulunci, to baki kuɓuta daga cewar za a iya miki kishiya ba. To in ke kalle shi a fuskar shi a ibada ya yi shi, kuma cewar ke za ki ɗauke shi da sauƙi, don ita rayuwa yadda kika ɗauke ta a haka nan take zuwa. To sai an ƙara da haƙuri da kaucewa da kuma ki dinga kallon abin cewar plus ne a gare ki ba minus ba. Kuma ki yi ƙoƙari ki zama na cewar a gidan shi polygamin da kike, kin saita rayuwarki yadda za ta yi miki daɗi, yadda za ta yi wa mijinki daɗi, yadda kuma baki tsaya kin bar wani ya shiga rayuwarki ba ko kuma ke kin shiga rayuwar wani. In har kika saka shi, kika fuskance shi da ilimi, kika fuskance shi kuma da fuska ta ganewa cewar duk abin nan dai ibada ce, kuma abu ne wanda ya zama tilas in an yi shi a zauna da shi, ba tilas ba ne a yi, amma idan ya zo kuma ya zama tilas a yi haƙuri da shi, kar ya zama dalilin da zai sa ki tafi. Saboda idan kika ce ma yau an miki kishiya kin fita, to ba ki da tabbas ɗin inda zaki je ɗin ba za a miki kishiya ba ko ba za ki tarar ba. So ya zama mana part and parcel, ma'ana ya zama mana kawai jini da tsoka mu mata. Ba za ki raba su ba.
Ba yadda ka iya Kawai.
Sai dai haƙuri, sai kuma ƙoƙarin rayuwarki a cikin polygamy ta zama tsaftatacciya, da kuma zama wacce ta ingance ki, ta kuma inganci 'ya'yanki da kuma shi mai gidan da abokan zamanki. To ni shine abin da zan iya faɗa a nan.
To masha Allahu, abin da na gane akan maganar ki na farko shine watan kishiya na ƙara taimakawa wajen ganin kin inganta career ɗinki a matsayinki na mace mai career ko aiki ko sana'a.
A'a, ban ce tana taimakawa ba. Na ce kishiya tana baki dama. Zuwanta na iya baki idan kika kalli abin ta positiveness.
Na baki daman inganta sana'arki.
In kika kalli abin ta fuskar da ya dace. Za ta iya baki zamanta tare da ke yana baki dama ke kuma ki gudanar da wasu abubuwan ki cikin sauƙi. Yani ta baki dama ki wasu abubuwa wanda in ba ita ɗin, to gaskiya za ki ji jiki. A ce kina da 'ya'ya kamar ni nan guda biyar. A ce ga ayyuka kina yin su, ke ma'aikaciya ce, wala Allah 'yar kasuwa ce, wala Allah wani kamfani gare ki, wata babbar sana'a gare ki. Sannan kuma ga shi kanshi mijin da yake da buƙatar kulawa da lokaci a tattare da ke. Yawanci za ki ga masu sa'a akwai uwa akwai uba a raye, su ma suna da buƙatar lokacinki. Akwai shi kanshi iyalinki gaba ɗaya, jama'ar gidanki da shi kanshi muhallin naki gidanki suna buƙatar lokacinki. To sai a ce kowane 7 days a week ke ce kike wa'annan ayyuka kashi-kashi wajen 10, babu dare ba rana. To ai sai nake ganin kamar akwai takura a cikin ta ma.
Wasu a defense ɗinsu za su ce to me yawa mai aiki, ai ba dole sai an yi kishiya ba, a kawo mai aiki kawai.
Eh to ai ta mai aiki duk yanda za ki gata ki aje ta a gidanki, za ta yi aiki daidai ne in kina nan kuma kina duba ta. In kika sakarwa mai aiki gidanki, kika yi tafiyar ki, kika ce ita ce za ta kula da mijin naki, to ko ita ma ta da kishi yake dan zai ga cewa ai ta fi ki ma amfani a wurinsa. Ko da bai aure ta ba, za ki ga attention ɗinsa in ya shigo ba akan keke ba, akan me masa hidima take. Saboda shi namiji ai masa hidima ne. Haka rayuwar take ta aure. Ke dole ne ki gane wannan cewar shi namiji mai son ai masa hidima ne, kuma idan ba za ki masa hidima irin wacce yake so ba, to gaskiya akwai matsala. To in akwai ku uku ne ko biyu ko huɗu, za ki ga ba za ki zama kullum a gajiya ba, ba za ki zama kullum a cikin wani hali ba, saboda kin yi dan kula da shi na kwana 2 kin bawa wata, ke kuma kin ci gaba da wasu sha'anoninki. So kafin turn ɗinki, kamar yadda na faɗa, ya dawo ya juyo kanki, kin huta, kina cikin annishuwa, baki da ɓacin rai, baki da gajiya. To sai kiga kin yi masa bil haƙƙi, kin dage 100%, kin yi masa abin da ya kamata na kulawa, na kyautatawa, na kuma zamantakewar auren duk gaba ɗaya. ‘Ya'yanki ma sai kiga cewar kin fi ba su attention saboda kin huta.
To masha Allah, bari mu dawo kan career, Hajiya. Wasu da yawa, ko in ce mentality na Yawancin musamman mazan arewa sai su ce wai su ba son mace mai aiki ko wanda ta yi zurfi a sana'a tana samun kuɗaɗen kanta da yawa, saboda suna tunanin tana da girman kai a game da miji ko kuma ba ta wa miji biyayya. Me za ki ce game da wannan?
To, wannan kuma wani sha'ani ne wanda yawanci za ki ga mazanmu na arewa suna da wannan tunani gaskiya. Kuma abu ne wanda suka gado shi duk shekara da shekaru daga iyayenmu, saboda da iyayenmu da kakanni na da an saba matsayin mace ya ƙare a cikin gidan aurenta. Ta zauna ta yi aure, ta kula da 'ya'yanta, ta kula da mijinta, ta kula da gidanta, in akwai sana'a ma irin ta hannu ce.
Irin na cikin gida.
Ita sana'ar a cikin gida ake yin ta. To sai zamani ya canza mana haka. Sai ya kawo mana lokacin da mace ta samu ilimi mai zurfi, ta samu na addinin, ta samu na bokon, kuma zamani ya ba ta dama har ta fita, ta je ta yi aiki a waje, ta dawo cikin gidanta. To maza da yawa suna yaƙi da wannan ne saboda suna duba cewar al'adun na da ba haka suke ba. Wasunsu kuma suna yaƙi da wannan ne saboda yanayin da matan kuma wasunmu muke yi a wajen wurin aiki. Mace yawanci in ta fita aikin sai ki ga ta manta da cewar ita matar auren ce. Ba ta tsare gida, ba ta carrying kanta with dignity and respect of a married woman. Dressing ɗin ma ba a yin shi yanda ya kamata da zai kwantar wa mijinki hankali da cewar okay, ai da gidan da wajen ke duk mutum ɗaya ce. Kuma ke ɗin nan za ki kare mutunci, ki kare nasa. To wannan yakan kawo wa wasu mazan damuwa. Wasu mazan kuma ra'ayi ne. Kawai suna da wannan archaic thinking ɗin that wai ai kawai the place of a woman, wato matsayin mace kawai a cikin gida ne. To gaskiyar magana ne ina son ba maza shawara, ba haka ba ne, ya kamata a zauna a fahimci juna. Idan kana da kyakkyawan mu'amalat da fahimta da mijin matarka, kuma ka nuna mata to ni ba wai ba na son ki aiki ba ne, a'a ga damuwata, in za a kiyaye to wannan zai iya zuwa da sauƙi. To ke kuma mace idan miji ya nuna miki ga abin da yake so ki kiyaye, ke kuma sai ki ƙoƙari ki kiyaye. Saboda duk abin da kishi ne, yanda muke da kishi na maganar kishiya, to mazaje da yawa suna da kishi na maganar matarsa ta fita ta yi mu'amala da yanayin aikinta, tunda a gurin aiki yawanci ake samu maza da mata.
Da mata.
So ina ga abu ne na fahimtar juna, da kuma mazanmu na arewa ya kamata su yi tunani irin wanda zai tafi da zamanin da muke ciki, amma ya tafi da addini. Dan ni na da cewar zamani ya kamata ya tafi da addini, kar a bar zamanin kawai shi ake yi. A'a, sai a ɗauko, tunda shi addinin mu na musulunci ya yarda da cewar a duba abu, a yi muhawara a kanta, kuma a gyara yanayin da zai zama na daidai da addini bai saba masa ba. So ni ina ga wannan mazanmu ya kamata su ba wa mata dama. Kuma mu kuma mata ya kamata mu gane in har miji ya yarda da ke za ki aiki, ke kuma ki bi ƙa'idoji na farko na addininki da ba zai saba miki da tsakaninki da Allah ba, na biyu kuma na ra'ayoyinsa da yake so a kiyaye. To ni ina ga wannan shine, amma lallai wannan matsala tana nan a ƙasa kuma tana kawo matsaloli da yawa tsakanin zamantakewar aure na mata da miji.
Ke magana akan cewa watan abin da ya sa maza ba su cika yadda matan su yi aiki ba akan rashin saka watan sutura mai kyau, watan sutura bisa ga addinin musulunci su je aiki ne, ba din suna so irin za su ƙi musu biyayya ko kuma abu dangane da haka ba.
To ai duka abin a dunƙule yake, a tattare yake. Idan har shi namiji yana da wani abu a zuciyarsa na cewar mu'amalar ki ta waje ba ta yi masa ba, to zai ga duk abin da kika yi masa a cikin gida ma kamar daga wajen nan kika koyo kika kawo masa. So ke as mace idan kina mu'amala a waje, kina da aikin ki a waje, kina aiki ne ko sana'a ce ko ma meye ne kike yi, to ya kamata tunda shi addinin mu na musulunci ya ƙa'ije miki komai yanda za ki yi shi. Daga kan dressing ɗinki zuwa mu'amalat ɗinki wanda ba da wanda ba Muharram ɗinki ba, zuwa yanayin komanki yana nan a ƙa'idance a rubuce, wanda idan har zaki bi shi ma shi mijin ba zai ma samu matsala da wannan aikin naki ba. Shi kuma wanda yake da ra'ayi, wanda shi dama ba wai maganar addini ba ce ko maganar fitar ke ko maganar wa'an, kawai ra'ayi ne irin nasa, shi da bai san matarsa ta yi aiki, to shi kuma a nan shi ya kamata ya je ya kwantar da hankalinsa ya nemi ilimi akan wannan.
Ya gane cewar ai ita mace babu inda aka ce ka takura mata, ko a addinin ma ka hana ta rawar gaban hantsi. A'a, an nuna cewar za ta iya yi amma bisa ƙa'idoji. So maganar gaskiya shine yawancin aka je kuma gurin aikin nan, mata muna da ɗan wuce gona da iri. Sai ki je ta gano wata al'ada wacce ba taki ba, wata tarbiyya wacce ba taki ba, sai ki je ki ɗauko ta ta gidanki. Yana kawo matsaloli da yawa.
Dole a samu matsala kam.
Yawa, shi mijinki ya saba ga yanayin rayuwarku. Sai kawai ya ga kin fara aiki yau, gobe kin zo masa da wasu sababbin abubuwa. Misali, kin zo da ke in kika da gida ladabinki da biyayyarki ta aure tana nan, sai ga kawai kin dawo gida yanayin maganar ki ma da yanayin yanda kike yi da shi duk ya canza. Hankalinki baya kansa, baya kan yara. Daga nan kuma kin shiga ƙawance a wurin aiki, yau kuna da biki, jibi kuna da suna. So ɗan weekend ɗin ma da zaki zauna ki bashi hakkinsa da 'ya'yanki da gidanki. To sai ki ga kawai ke saboda kin yi wasu sababbin ƙawaye ko colleagues, sai ki tafi can kuma aje ana ta abubuwan wanda bai kamata ba. So mata, inda za mu kiyaye, mu tsaya a iya huruminmu na addini da ya ba mu dama mu fita mu aiki, mu nemi na kanmu, amma bisa ƙa'idoji. In za ka bi wannan ƙa'idojin, ni ban ce akwai wata matsala da za ki fuskanta ba. Kuma namiji ko ba mai ra'ayin aikin ba ne, idan ya ga kamewarki za ki iya samun sassauci.
Bari baki wannan misali, Hajiya. Wani namiji yake ba wani shawara, ya faru ne. Sai na ce bara in tambaye ki, na tabbata matan aure suna akwai da yawa da suke fama da wannan matsalar. Sai yake cewa ai matar shi yanzu ta fi shi aiki, ko kuma matar shi na karɓan salary sama da nashi. Sai abokin shi ke cewa ai ya kamata ya bata umarni ta bar aikin nan, saboda ba zai yiwu ba a ce mace tana aiki har ta fi mijinta karɓan salary, raina shi za ta yi. To in ke ce aka ce ki bada shawara game da wannan, ya zaki ce?
Wannan ba daidai ba ne. Shi mai ba da shawarar da wanda ya tambayi shawarar duka suna cikin duhu. Saboda ai shi samu daga Allah yake. Haka rashi daga Allah yake.
Cewa suke in mace tafi namiji kuɗi akwai matsala a gidan aure.
Gaskiya babu wata matsala idan har ita macen za ta tsaya a matsayinta na mata, kuma ba za ta nuna izza da kuma wulakanci akan tafi samu ba. Kuma yawanci za ta ga mata ma ba mu fiye yin haka ɗin ba. Amma saboda ego na maza da wannan yanda aka taso da mazanmu na arewa cewar ai su a sama suke har abada akan mace. So sai ya hana su ganin ma kyautatawar da mace take yi musu saboda mata fi su samu. Dan za ki ga idan kika san miji kin fi shi samu, akwai abin da ba za ki ma ɗora mar ba. Sai dai ga ana yin su a cikin gida. Saboda me? Ba kya son ki ƙure shi. Tunda kin san samun ki gaskiya ya fi nasa. To wani namijin za ki ga mai kirki ne yana gane haka. Wani kuma irin wayannan da kika ba da misali, wanda akwai masu ba da wata shawara a waje, wanda suke da wannan ego ɗin, wato izza da ji da kai, sai su ga ma ai kamar raini ne. To ni shawara ta guda ɗaya ga irin wayannan mazajen shine ba haka ba ne. Shi da samu da rashi kowa da rabansa. Matar ta kama tana iya zama a cikin gidan bata fita aikin ba, amma in ita Allah ya yi attajira ce ta kuɗi a cikin gidan kuma ta fi ka. Kuma babu yanda za ka yi. Wata sai ka ga sana'a take ta cikin ɗaki, amma sai Allah ya albarkanci sana'ar kuma sai ta fi ka samu. To ita ma sana'a ta cikin ɗaki sai a hana ta? Ai ba zai yiwu ba. Saboda haka wannan da samu da rashi maza ya kamata su fahimta wannan duk daga Allah ne. Kai dai ka gane cewar komin samun matarka in baka son raini, to ka ɗau responsibility ka. Da ci da sha da duk haƙƙoƙinka to ka ɗauka. To in ta fi kowa kuɗi a duniya, idan har kana ɗaukar responsibility ka baka sakar mata ba, to raini ba zai shigo maku ba. Amma idan ka sakar mata, ta san cewar ba responsibility ɗinta ba ne, ka zo saboda tana samu ka lura a kanta, ka ɗora mata dukkan wani haƙƙinka, to lallai za ta raina ka. Amma in ta san cewar ta fi ka samu, amma ga ka da ƙoƙari, ga kiyayewa, ga kuma kula da gida, to duk duniya ba za ta ga wani namijin da ya fi ka mutunci ba. So mata da maza ya kamata a dinga fahimtar juna, kuma su maza ya kamata su dinga yi mana mata kyakkyawan zato da kyakkyawan fahimta. Kuma gani da wane ba shi ne zama wane ba. Don wata ta yi bai zama dole wata ta yi ba. Kuma ita watan da ta yi ya kamata a dinga bincikawa a nemi dalilan da ta yi. Mafi akasari in kika ga mace ta raina namiji, Gaskiyar magana ya sakar mata gidansa ne. In ka zama mai gida a cikin gidanka, ba za a raina ka ba. Domin dai shine wannan nake ganin ya kamata a yi.
To, masha Allahu. To, akan responsibility da kika yi magana akan maza masu barin mata su ɗauki responsibility ɗinsu, bari mu je hutun rabin lokaci. Idan mun dawo za mu zan tambaye zan miki tambaya akan wannan. To, masu kallon mu, kuna dai jin wannan sharhi mai cike da ilmantarwa da faɗakarwa daga bakin Hajiya Dina Madubu. Yanzu za mu je hutun rabin lokaci, idan mun dawo za mu ɗora daga inda muka tsaya. Kar ku je ko ina, ku ɗan dakace mu. Masu kallon mu, barkamu daga dawowa daga hutun rabin lokaci. Shirin Duniyar Soyayya kuke kallo tare da ni Maryama Idris da nake gabatarwa da kuma bakwar tamu wanda take mana sharhi mai cike da ilmantarwa, watan Hajiya Dina Madubu. Hajiya Dina, mun dawo. Masha Allahu. To, kafin mu je hutun rabin lokaci na ce za mu yi magana akan wannan responsibility din. Addinin Musulunci mai sauƙi ce har ta sa irin komai na wata rayuwar mu ma gabaki ɗaya, ba rayuwar aure ba, an faɗa mana yadda za mu yi, inda aka ce in har mace ta auri miji, to lallai duk wani nauyin ta na kan shi. Amma zamanin nan da muke ciki, za ki yadda da mu cewa mata da yawa, kamar yadda kika faɗa, suna ɗaukan responsibility da ma yafi ƙarfin su. Za ka ga mace ta fito tana cewa har rent yanzu har 50-50 na ji ana yi, mace ta ɗauki wancan, a'a, sai ya ce mace ta ɗauki rent, shi ya biya school fees ko kuma wani abu da ya danganci haka. Ko me zaki ce game da wannan?
To, salamu alaikum. Gaskiya wannan haka ne. Yanzu rayuwar ce ta zo mana da zamani, abubuwa sun canza. Amma ni a taƙaice abin da zan iya cewa, wannan ba wani abu ba ne ya kawo mana, gurɓatar da addini da muka yi da al'adun da ba namu ba. Shine ya kawo mana wannan. Inda kamar yadda nake ta magana tun farko za a bi abubuwa kan ƙa'idoji, to ba za a samu haka ɗin ba. Yara maza da manyan ma gaba ɗaya, idan har za su yi owning up to being men a yanda Musulunci ya tsara, to duk wannan ba za ta taso ba. Saboda kamar yadda kika yi bayani, shi namiji shi Allah ya ɗora wa nauyin ci da sha, sutura, iyalansa, wato yani 'ya'yansa, da kuma dukkan ɗawainiyarsa ta lafiya, ta ci, ta sha, ta ilimi. Abin da aka raba musu shi da mata tarbiyya. A nan ne kuma ya kamata a ce da shi da uwa da uba duk suna ba da shi equally ko kuma duk yanda ya kamata. To amma sai ga yanzu yaranmu na zamani, saboda sun ɗebo wasu al'adu da ba nasu ba, I would say they are mostly westernized. Sun ɗauko wai wani abu kamar yadda kika faɗe shi 50-50. To mu da muke, kamar ni ina cikin education business, ni nake ganin ma wannan. Kiga wani school fees yawanci ma mata ke biya. Za ka daɗe ba ga namiji ya biya ba a wasu families ɗin. To wannan ba daidai ba ne ba. To kuma amma mu ma in aka taho fuskar mu mata, akwai abin da yake jawo wannan. Na farko, idan yau kika ɗauko abin da ya fi ƙarfin mijinki kika ɗora masa, kika ce dole sai ya yi, kuma shi bai da halin yi, to gaskiyar magana ba zai yi ba. Bari in baki misali. Kina da yara, kika ce ke ga irin yanayin makaranta da kike so a sa su, mai tsada, ga kuɗinta, kuma shi ɗan albashi ne. Kuma shi wannan albashi da yake ɗauka komanku a kai yake. Da cinku da shanku da suturarku da gidanku da duk abin da kuke na mu'amala ɗin rayuwa da kuma sarrafa rayuwarku. Sai ya ce miki ba zai iya ba. Sai kika dage. To wani namijin sai ya ce miki in ke za ki iya yi. To sai kiga mata ta ɗaukar wa kanta wannan. Tunda ke kika ɗaukar kanki wannan, saboda uban yara ya ce ba zai iya ba. Ke kuma kin makale kin ce ga abin da kike so, to sai ya barki da shi. Sai kuma kiga mata ta dawo tana cewa ai an batta da school fees. Amma ba a binkici ƙarƙashin maganar an gane me ya faru ba. Wasu kuma mazan yanzu su ma saboda lifestyle ɗin da suka ɗaukar wa kansu yana hana su su ɗau nauyin gida. Me lifestyle? Sun ce sai Kaya kaza za su sa, sai mota kaza za su sa, sai za su hau, sai waya kaza za su rike. Su ma suna da wasu sha'anoninsu personally na rayuwansu da suke yi, kuma ga su 'yan albashi. Yanzu ta haɗa har da wai trips, abinda suke cewa trips, tafiye-tafiye. Wani bai kai wa wa'annan tafiye-tafiyen ba, amma saboda abokai na yi, shi ma yana so ya shiga wannan sahun. Sai ta ga shi ma ya ɗora wa kansa, amma fa shi ɗan albashi ne, samunsa bai kai na wa'annan abokai ba. To sai ta ga ya takure gidansa, yana biya wa kansa personal bukatunsa. Ita kuma mace an batta, saboda ita kuma mu mata motherly instincts ne, motherly love ne. We are mothers by nature. Yani mu Allah ya yi mu iyaye ne masu tausaya wa 'ya'yanmu ne, masu tausaya wa iyayenmu da kawunanmu da shi kanshi mijin ma. Sai ta ga to tunda ya ki ɗaukar nauyi, bari in ɗauka. Another scenario kenan. Wani scenario ɗin kuma saboda tsabaragen Yahudanci ne da kuma zamani ma ya canza, an shigo da Turanci da Yahudanci da al'adun da ba namu ba, mun yi borrowing. Sai ki ga wai ma har negotiating ake. Namiji ya ce miki shi ba zai auri mata ba sai mai aiki, dalilinsa saboda su sharing responsibility. Ke kuma a rashin fahimtar ki ko kuma matsuwar ki ta kina so ki aure, sai ki ce masa kin yarda. Sai ki ga kuna so ku yi auren ne saboda kowa yana so ya shiga wani abu da suke cewa wai partnership.
Gaskiya kan wannan haka ne.
To wani scenario din kuma ba haka bane, da matar da mijin ne dukkansu suke ɗaukar wa kansu lifestyle ɗin da ya fi ƙarfin su. Ke kina so ki zama babbar yarinya, ma'ana kina so ki wani lifestyle wanda bai fi ƙarfin ki, ya fi ƙarfin mijinki, shi ma yana so ya wani. So sai ki gani dukan ku saboda kun da yan ƙarya, dole ku yi sharing responsibility din. To ni dai shawara ta anan shine ma'aurata su gane komai a bi shi bisa ka'ida. Wannan dai magana ta ka'ida ne, ita zan dawo. Ki bar miji ya ɗauki nauyinki daidai inda zai iya. Inda ya kasa, kike so ki yi naki personal, to sai ki yi wa kanki personal da 'ya'yanki. To amma kar ki je kina gaya wa mutane ya bar miki responsibility ɗinsa. Saboda ni na yi shari'a irin wannan ta ma'aurata biyu zuwa uku, wanda an kawo mini ƙara akan cewar miji ya bar responsibility, amma da na kira su ne bincike, sai na gane ba barin responsibility ya yi ba, ɗora masa abin da ya fi ƙarfinsa a kai. So sai a kiyaye mata, in kin ka ga ya bai yi miki yadda kike so ba, kina da kuɗin ki, wannan daidai ne, ki yi wa kanki, ki yi wa 'ya'yanki abin da ke so. To amma kar ki je kina cewa kuma ya bar miki responsibility. Wannan ke kika ɗaukar wa kanki. Wa ku kuma maza, ku yi ƙoƙari ku daina zama selfish. Kuɗin da ya kamata ku kawo gida a yi komi a wadace, a'a, saboda kuna so ku yi joining trend, sai ku ƙi, sai ku takure gidanku, ku bar wa mace responsibility ɗinku, ku tafi kuna sha'anin rayuwarku. Wani ma kiga abinci ma ba zai ci a gida ba, shi kullum a waje yake cin abinci restaurant. To nawa za ka ci a restaurant, nawa kuma ka bada gidanka cefa ne a yanayinmu na rayuwar mai tsada da muke ciki? So maza ya kamata a daina zama selfish. Kuma matan kuma da ku dawo kan gaskiya. In baki da gashin wance, kar ki ce za ki wance.
Kake kisan wannan. Gaskiya ne.
Rayuwa daidai yadda Allah ya tsara miki, kuma akan iya samun mijinki da iya abin da zai iya. In kuma taimako ya zo kin masa ba dan ya roƙa ba, to a samu rufin asiri, kar kuma ki tafi kina yayata shi. Sannan kuma Yahudancin nan da wannan tsari na Turanci da muka ɗauko na 50-50, gaskiyar magana babban matsala ce a gare mu, saboda baya cikin tsarinmu na addininmu na Musulunci da kuma al'adunmu ma. So duk sanda ka kawo something new and foreign, to lallai zaka sha wahala kafin kai adjusting. So shi saka ake ta samun complaints da matsaloli.
To bari mu dawo kan career, watan aikin mace. Wata zaki ga tana aikinta, ya sha faruwa. Tana aikinta ko kuma tana ta gama makaranta, tana so ta samu aiki. Sai miji, ya fi faruwa akan mace na aiki, sai miji aure ta ya ce ai za ta iya ci gaba da aiki da sauransu. Amma ana auren nan, an gama sati ɗaya na biyu, tana shiri za ta koma aiki, sai ce bai san da zancen ba. Sai ya ce, ko kuma ya ce ai shi dama tun can baya son mace mai aiki, amma din santa da yake yi ba zai iya haƙura da ita ba. Sai ya zo ya hana ta aiki. Wasu za su yadda, wata kuma sai in ta ƙi yadda, sai ya ce ko aurenki ko kuma aikin ki, zaɓi ɗaya. Watan yana threatening ɗinta kenan. Me za ki ce game da wannan?
To wannan da ya yaudara ce da kuma rashin gaskiya.
Saboda ni ina ganin shi aure dama a yi shi akan tafarkin gaskiya. Ina yawan gaya wa younger people that aure is a package. You just don't marry the woman, wato ba wai macen kawai kake aura ba. Kana auren totality ɗinta ne, da ita da dukkan sha'anunnukan rayuwanta. So shi saka in za ka yi aure sai ka zama ka faɗi daidai gaskiyarka a namiji. Ga abin da zan yarda da shi, ga abin da ba zan yarda da shi ba. Ita ma kuma tana da dama ta ce maka ni kuma ina so na zama na ina auren nan ina aikin nan, ta ce ba za ta yi ba ko za ta yi. Amma a duk sanda aka fara aure da yaudara da rashin gaskiya, to gaskiya rashin jituwa zai shigo, kuma rashin jin daɗi da matsaloli za su biyo baya. So ina ba maza shawara, wannan ba daidai ba ne, kuma wannan yaudara ce muraran ɗinta ba ma a ɓoye ba. Abin da ka san ba za ka yi ba, ba za ka ɗauka ba, kar ka yaudari yarinya. Ka ce mata ai zan bar ki sai bayan an yi aure ka janye. So duk abin da ta zo ta yi, ni zan iya cewar ta fi ka gaskiya. To mu kuma mata ya kamata mu gane cewar mu ma, don kamar yadda kika faɗa ɗin, kuma akwai opposite ɗin shi. Wacce tana so ta yi kuma auren ta yi aikin, amma saboda matsuwar son ta yi auren sai ta ce masa ita bata ma damu da aikin ba, ko ta yi ko kar ta yi. Sai bayan ta ga an yi auren ita ma sai ta dace ita kuma aiki take so. Bayan haka kuma ba haka aka yi ba. To ke ma mace ki zama honest. Aure a yi shi akan gaskiya, akan tafarkin gaskiya, ba yaudara. In har yana son ki tsakani da Allah, to lalle zai iya canza ra'ayinsa saboda ki akan shari'o'i yawanci da dokoki. Ke kuma tunda kina son shi, kina so ki aure shi, sai ki bi wa'annan dokokin. Kai ma kuma bawan Allah, idan kana son ka auri yarinya kuma kai ra'ayinka ba na ayi aikin nan ba ne, to ya kamata sai ka auna. Zan iya haƙura saboda soyayya ta in ba ta dama ta yi aikin nan bisa wasu ƙa'idojin musulunci da kuma nawa ra'ayoyin, ko kuwa ba zan iya ba? In har ka san kai ba mai iyawa ba ne, to sai ka nemi a zo a sasanta. Ma'ana sasantawa, za ka iya ba ta hurumi da dama, to ban yarda da aiki ba amma za ki iya sana'a. To ita ma in son nata ya yi ƙarfi, sai a zo middle ground. Sai ce to shikenan, tunda dai dama ai shi buƙatar maje haji sallah. Ita mace tana yin aiki ne saboda abu biyu. Ta rufa wa kanta asiri da iyayenta da 'yan uwanta da 'ya'yanta, kuma kar ta dogara a kan miji su zo ana faɗa a kan kuɗin zuwa salon da kuɗin kaiwa gudunmuwa. Da kuma kina so ƙwaƙwalwarki kar ta zauna dormant, wato ba abin da take yi. Kina so ki zama ana damawa da kai, kuma ƙwaƙwalwarka na aiki a kan yanda za ta taimaka wa kanta da al'ummarta. To tunda aikin bai samu ba, sai ana iya shiga negotiation. Menene wani hobby da kike da shi wanda za ki iya maida shi sana'a? Ko wanne sana'ar hannu kika iya wanda ba sai kin je kin yi aiki ba, amma yana iya buɗe miki wurin sana'ar a cikin gidanki wani ma. Wani kuma a kusa da gidanki ne, wani kuma ma shago ne. To sai ku daidaita, saboda shi aure yana neman fahimta. Kuma ba a son a ce wai kowa ya dage. Don wannan dagiyar sai ta hana kuma alkhairai da yawa da za su biyo baya a cikin aure. To amma yawanci in aka samu fahimtar juna sai a zo tsakiya. In kin ga son naki shi da kike yi kuma yana da wasu qualities wanda sun fi ƙarfin rashin aikin. A'a, mai addini ne, mutumin kirki ne, mai riƙon amana ne, kuma soyayya ku ta asali ce, ta kirki ce, soyayya ku soyayya ce wacce za ta iya zama alkhair a rayuwarku da jama'a da iyayenku da abin da za ku haifa, to kina iya dubawa. Shi ma kuma sai ya duba ya ga wannan yarinya ina son ta saboda wasu qualities ɗinta, kuma soyayyarta ta fi ƙarfin ra'ayina na ba za a yi aiki ba, to bari mu ga ko za mu iya zuwa middle ground. To ni dai shawarar da zan ba ma'aurata kenan.
To masha Allahu, gaskiya wannan sharhi da kika, ko in ce bayanai da kika mana, gaskiya ba masu kallon mu kaɗai ba, har da ni kai da ina karuwa ƙwarai da gaske. To mu dawo mu ko mu karkato zuwa kan karin aure, kamar yadda muka yi magana cewa abubuwa biyu za mu yi magana a kai. In kamar mace mijinta ya zo mata da maganan kishi, kuma san kamar yadda kika faɗa kuma cewa kishi kala kala, kowace mace da irin reaction ɗinta, mun san da wannan, amma dai a ce generally, ko kuma ya zaki ce mace ya kamata ta yi acting ko kuma ta yi in aka kawo mata zancen ƙarin aure?
To, kin yi magana mai mahimmanci, kamar yadda ka ce kowa da irin zuciyarsa. To amma ni a shawarata, kishi kumallon mata yadda ake faɗa. Kuma ba wata mace da bata da kishi. Kuma in har kina zaune da namiji shekara da shekaru ko ma ɗan tsawon lokaci ƙarami ne, ai soyayya ce ta sa kika zauna da shi, saboda kina so ne, kina ƙauna. Yawanci za ki ga cewar wannan soyayya ce take kawo kishi. Za ki fara tunanin ya za ki sharing wannan miji, ya za ki yi da wasu yanayuka na rayuwa da za su biyo baya. To ni dai shawara ta a nan shine sai a yi haƙuri. Sai a dubi Allah, a kuma dubi zamantakewar, kuma a dinga auna mijin nan. Shin kirkinsa da rashin kirkinsa wanne ne ya fi yawa? Saboda ai shi komai a mizani yake. So sai ki auna shi. Wannan bawan Allah mijin nawa, ni kan a zamantakewar mu da shi, kirkinsa a gurina da rashin kirkinsa wanne ya fi yawa? To tun da har kika zauna a gidansa kika kai wannan lokacin har da zai kishiya, yawanci za ta ga kirkin nashin ya fi yawa. To sai a yi masa uzuri. Tunda ɗan adam ajizi ne. Kuma kamar yadda muka yi bayani na farko, abin nan addini ne. Ba ya da daɗi kishiya, ko ki tarar ko a kawo miki, ba abu ce mai daɗi ba. Saboda mu dama Allah ya gina mu da kishi. Duk wata wacce za ta zauna ta ce miki ba ta kishi, wannan ƙarya ne. To in ko har ba kya kishin miji ma, to dama ba kya son sa. In ko da soyayya akwai wannan abin da muke cewa kishi. To sai ki ƙoƙari ki danne kishin nan. Ki ba wa kishin nan haƙuri. Sai kuma ki zauna da shi wannan miji. To wane, za ka yi auren nan? Ba na jin daɗi a raina, babu ɓoye-ɓoye. Amma ya za mu tafi da yanayin rayuwarmu? Meye ne zai canza, meye ne ba zai canza ba? A matsayinka na mai mata ɗaya da yanzu kana da biyu, ko a matsayinka na biyu kana da za ka yi ta uku, ko na uku za ka yi na huɗu, meye sabon tsarin? Shi kuma kin ga sai ya fito miki da ra'ayoyinsa. Saboda ai shi ita magana daidai faɗarta daidai ansarta. In kika zo da lumana za ki fahimce shi, yawanci kashi 80 a cikin 100 za ki fahimce su. Zai ku yi bayani, sai ku aje tsari kafin ita mai shigowa ta shigo. Saboda in ta shigo ta ce baƙuwa kan ta zama 'yar gari. To amma ke da shi ku samu fahimtar juna, kai kuma namiji a koda yaushe yana da kyau kai wa ta gida adalci. Za ka yi aure, to menene ya kamata kai mata wanda za ta ji daɗi a zuciyarta? Saboda mu mata ko a aljanna alƙawarin ƙyale-ƙyale aka mana, kuma alƙawarin jin daɗi aka mana. So ita mace tana son ka faranta mata. So za ka yi mata wannan kishiya, kuma ka san duk duniya babu abin da mata ba masu kamar wannan kishiya. Ko mun kirkin kishiya ba ta da daɗi.
Gaskiya.
Kuma ko mun kyautata da za ta yi miki, ba abu ne wanda kake marmarinsa ba. So menene za ka yi mata na kyautatawa da zai kwantar da shi? Ke kuma uwar gida ko kuma mata ta cikin gida, sai ki fahimci cewar da borinki da rashin borinki ba zai hana wanda ya je haji ya hau Arfa ba. In yayi niyya zai yi. Babu wani abin da zaki da zai hana shi idan Allah ya riga ya yi wannan aure. So gwara ki tsira da mutuncinki da na 'ya'yanki da na iyayenki. Ki kwantar da hankalinki, ke dai a koma kan negotiating table. A zauna a fahimci juna, a daidaita, kai kuma kai mata adalci. Ke kuma ki wa kanki adalci da mai shigowa, saboda da karen da ta shigo ita ma matsayin ku ɗaya. Babu da abin da kika fita. In kin shekara 1000 a gidan miji, ran da aka yi miki kishiya aka ɗaura aure, da abu ɗaya kika fita, sanin halinsa kan ta goge. Wanda za ki iya using ɗin shi to your advantage. Kuma idan kika using ɗin shi to your advantage, za ta ga an samu zaman lafiya. Za ta fahimci cewar wannan mata zama take lafiya da mijinta, ba zan ma shigo tsakani ba. Amma idan kika kuma taho da bori, kika taho da abin da kika san ba zai yiwu ba, to ita ma in ta zo za ta fahimci cewar wannan mata bata ma san waye mijinta ba, ni bari in fita sanin shi. To wannan shine ni shawarata, a yi haƙuri, a duba, a auna kirkin miji, inda ake son ya gyara a yi masa bayani. Kai kuma mai gida da kake so ka kawo amaryarka, kai kuma ka fahimta yanda ka ɗauko wannan a amarya, ita ma wannan da amarya ce. Kuma wacce za ka kawo wannan ita ma za ta zama matar gida. So matsayin fa zai da daidai. So kai kuma sai kai ƙoƙari ka zama kayi aiki da wannan.
Kuma mata, ni ina son ja hankalinsu. Amarya ce ke har abada. Idan kika yarda ke amarya ce, ko yayi aure. Kai ma namiji ango ne, in ka yarda kai ango ne, kawai ya zamana yadda ka tafi da abin. Idan kika bari dan za a yi miki kishiya duk sai fushi da haushi ya hana ki tuna soyayya da zamantakewar ku da kirkinsa, kika watsar da shi, to zai watsar da ki. Amma idan kika riƙe, kika dan bawa kanki haƙuri, tunda shi ma Allah ai yana cewa mu zama masu haƙuri. Tunda babu abin da yake so kamar wanda yake da haƙuri kuma yayi haƙurin saboda shi. To idan kika yarda da cewar ke ma ita ma amarya ce, amma ke ma uwar gida ce kuma amarya ce, ko matar gida kuma amarya. To kika ci gaba da mu'amalar ki yanda kike masa ta kyautatawa, to duk yanda ya kai da ya saba miki, in ma shi mara kirki ne, to dole sai Allah ya taɓa zuciyarsa. Ya gane cewa to ai ni bata yarda da ni ba, kuma ni ne mai laifin. Kuma shi aure, ina ma so in ƙara gaya wa mutane, a addini ba laifi ba ne, amma a gurin mu mata babban laifi ne. To ko kuma maza sai kun yi haƙuri, maza su fahimci cewar yadda Allah ya ba su dama ya zama musu ba laifi ba, to mu kuma a zukatanmu gaskiya akwai laifi a cikin shi. Kuma dole a ba mu haƙuri, a rarrashe mu. To ni da iya shawara ta ke.
To masha Allahu. Da ƙarshe dai, tun da dai ma wannan kin ba da shawarwari sosai, za ki iya yin wani tsokaci akan abubuwan da ban samu na tambaye ki ba. Wacan a ce duka maudu'in akan aikin mace da ma kishi baki ɗaya, ko za ki iya ba da shawara watan wanda zai rufe shirin namu.
To shawara ta dai ɗaya ga mata shine, duk abin da za ki yi ya zamana kin saka na farko addinin ki a gaba. Daidai ne ba daidai ba ne, ya kamata kina aunawa, ba wacce tafi ƙarfin laifi. Duk abin da kika ankara kika ga ba daidai ba ne, to ki ɗan janye, sai ki gyara. Sannan kuma na biyu, ya kamata idan ke ma'aikaciya ce, kina tafiya wurin aiki ko wurin sana'arki, to a ko da yaushe ki tsare gida da mutuncinki. Ya zamana cewar baki fita daga matsayinki na matar aure a waje da gida ba. Yanda ke a cikin gidanki matar aure, to a waje ki fito a siffarki ta matar aure. Babu abin da zai hana ki samu. Ba kuma abin da zai rage ki da shi. Illa ma ya ƙara miki mutunci, saboda shi aure ai wani cover ne. Saboda in ke baki da aure, ko kuma a'a ke baki samu miji kin yi aure ba, mutane su ne miki kallon ke kaɗai. Amma daga ran da aka san kina da aure, ana muku kallon ku biyu. Ana miki kallon mutum biyu, da ke da mijinki. So ko da abu ake so a yi miki, za a duba to ai in ke baki reacting ba, shi zai yi reacting. To kin ga kin samu protection. So ni sai nake ganin aure ado ne a wurin mata a wurin aiki. To ki amfani da shi ya zama miki cover, ya zama miki adonki, ya zama miki kuma protection ɗinki. Sannan kuma duk abubuwa da kika san miji baya so wanda ya danganci ki yi shi a waje, to ki ƙoƙari kar ki yi shi. Kai kuma namiji ya kamata ka sassauta. Kai ma kamar yadda ne bayani, a dinga yi wa juna uzuri. Shi ta rayuwa in babu uzuri to ba ta da daɗi. Sannan kuma mu mata kar mu manta cewar mu iyaye ne, mun hayayyafa, in ba mu hayayyafa ma an haifar mana. So kamun kan ba wai dan miji ba ne kaɗai, har dan 'ya'yanki da kuma iyayenki da suka haife ki. Kuma duk abin da zaki ki bar example ɗin da ɗanki ko ƴarki za ta ce ni uwata, ko ya ce ni mahaifiyata ta yi kaza kuma I am absolutely proud. Su faɗi sunanki, suna so su yi koyi da ke bayan sun yi koyi da Allah da manzansa da kuma matan annabi da duka shugabanninmu na addini. To ya zama na ke ma kin faɗa cikin wa'annan role models ɗin na 'ya'yanki. Saboda idan ba kya cikin role models na 'ya'yanki, shi ma ya zama babban kuskure a rayuwarki. Saboda gaba ke zaki kukansa. In har sai sun nemi shawarar wata saboda suna ganin ke mutuncinki da kuma yanayin rayuwarki bai kai a nemi shawararki ba. To ina ba mata shawara na zamantakewar aure a yi saboda Allah, kuma a yi shi bisa ƙa'idoji, maza da mata duk mai haƙuri da juna, kuma a dinga yi wa juna uzuri.
To masha Allahu, masha Allahu. Mun gode ƙwarai da ansa gayyatar mu da kika yi, Hajiya Dina, da fata in muka ƙara gayyatan ki za mu ganki a Tozali.
To Allah ya nuna mana dan
Amin, amin.
To masu kallon mu, kun dai ji wannan sharhi ko in ce hira tsakanina da Hajiya Dina Modibbo mai cike da ilmantarwa, tarin faɗakarwa da ma nishaɗantarwa, don ni kam ya nishaɗantar da ni, da fatan kuma ya nishaɗantar da ku. To duka duka dai a nan muka kawo ƙarshen wannan shirin namu na Duniyar Soyayya na wannan satin. Sai wani satin idan Allah ya kai mu zan kuma kawo muku wani sabon shiri da sabon maudu'i da ma sabuwar bakuwa. To a madadin gidan talabijin ɗin Tozali da ya ɗauki nauyin kawo muku wannan shirin, sai ni da na shirya na gabatar, sai wanda suka taimaka domin wannan shirin ya iso gare ku, kamar dai Gideon Bigman wanda ya taimaka da kamara, sai kuma wanda suka taimaka da tace shirin, watan kamar Idris da kuma Rabi'u, muke cewa mu huta lafiya.
So sinadarin rayuwa, kuma ka so a soka shi ne so. Soyayya ruwan zuma, wani lokacin kuma ruwan maɗaci. A cikin matsalolin duniya, matsala irin ta soyayya tana daga sawun gaba. Shin ta yaya za a iya magance ire-iren waɗannan matsalolin? Ku kasance tare da mu a cikin shirin Duniyar Soyayya da ke zuwa muku duk ranar Talata ƙarfe 9:30 na dare zuwa 10:30 na dare, da kuma maimaicin shirin a ranar Asabar ƙarfe 5 na yamma zuwa ƙarfe 6 na yamma.
Shine aka ce the most important aspect of soyayya gaba ɗaya is communication.
Ba wanda ke son doluwa, ke kenan kullum a kawo miki shawara ba ki da objection, ba ki da wani ƙari da zaki, kawai sai abin da ya ce.
Wani namiji bai da tsanani, wani kuma ko haka kika yi da wuyanki ya sani.
Matsalar mutuwar aure a ƙasar Hausa yanzu ya zama at an alarming rate.
Yadda nake gaya miki, non-negotiables ɗin nan abu ne da fari ne ko baki, babu in between. Zaka banni ba zaka banni ba.
Ai ko scam ɗin ma, ainihin scam na kuɗi, ga red flag kana gani, kana anya, kana tafiya, kana ƙara kusa kanka, haka soyayya take.
Yawwa. kana ƙara kusa kanka, to haka abin yake.
Tabbas, zaman lafiya a soyayya shine kwanciyar hankalin zuciya. Tozali TV, idan ku a ko'ina.